Cikin haƙi da zumbuɗa da warwara. Ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni 'yan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi? Ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Ku Bani Shawara, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa, tarbiyya da kuma halayyar ɗan adam. Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda dai kuka sani, wannan shiri yakan gayyato muku manya-manyan malamai, musamman ma wanda suke da sani a wannan ɓangarori da muka faɗa ɗazu. Da haka idan ba ku manta ba kuma, a shirinmu da ya gabata muna tattauna maudu'i mai muhimmanci wanda shine tarbiyya tsakanin makaranta da kuma gida, wanda mun ɗauko batutuwa da dama wanda aka tattauna su, kama daga wa yake da alhakin tarbiyya, inda muka duba gudunmuwar da ita shi gida yake bayarwa kafin yaro ya fita ya je makaranta. Haka kuma lokacin da yaro ya fita daga gida ya je makaranta, ita ma makaranta wani gudunmuwa za ta bayar. To a daidai nan ne lokaci ya yi muna halinsa. Da haka yan uwa masu kallo da sauraro, kafin mu ci gaba da tattaunawa wannan shiri, na kan so ne marhabin da babban bakon namu, Malam Nazir Adam Alhassan, shugaban malamai na makarantar Darun Na'im wadda take Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Malam Nazir, muna marhabin da kai.
Maraban ka, Malam Sani, barkanka da warhaka.
Barka dai, Alhamdulillah, barka dai. Ta yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku manta dai har yanzu kuna iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube, za ku iya kallon mu a kai tsaye kamar kana gaban akwatin talabijin ɗin haka, kuma za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook. Idan baka cikin ɗaya daga cikin memban mu na shafinmu na Facebook, za ka iya shiga ka latsa ina so saboda ka ci gaba da samun abubuwan da wannan tasha mai albarka take gabatarwa. Yawa masu kallo da sauraro, bari mu ɗan yi waiwaye a don tafiya saboda ga waɗanda ba samu suka kalli shirin da ya gabata ba, su ma ɗan ɗora su akan maudu'in kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya satin da ya gabata. Malam Nazir, muna marhabin da kai.
Maraba, Malam Sani, barkanka da warhaka.
Ta Malam Nazir, mun tattauna abubuwa da dama wanda suka shafi mahimmancin tarbiyya, kuma me ake nufi da tarbiyya, da kuma waye nauyin tarbiyya yake a kansa. Sannan kuma mun duba gudunmuwar da gida yake bayarwa wajen tarbiyyar yaro kafin yaro ya je makaranta. Bari mu ɗan duba a ɗan duba su a gurguje kafin mu koma makaranta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalam ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa. A satin da ya gabata, kamar yadda Malam Sani ya tsokaci, mun tattauna ma'anar tarbiyya, wanda a dunkule mun ce a masana suna cewa ita ce ko wani aiki ne na tattalawa tare da samar da ingantaccen ɗan adam wanda yake cikakke ta dukkan fuskokin da ake buƙatar cika.
Na'am.
Sannan mun yi maganar mahimmancin tarbiyya ɗin, cewa lalle in muka kalle ta da wannan fuska, to tana da mahimmanci domin ita ce tushe na samar da ɗaiɗaikun 'yan adam nagartattu, wanda haɗuwarsu ita ce za ta samar da al'umma ingantacciya, nagartacciya, wanda samun al'umma nagartacciya shine madogara guda ɗaya da za ta ba mu 'yan adam dama mu sauke nauyin da Allah ya ɗaura mana a cikin wannan gida na raya gidan duniya ɗin. Sannan mun yi magana game da alhaki ɗin, kamar yadda kai magana wake da alhaki, inda muka yi tsokaci cewa lura da ma'anar tarbiyya kamar yadda su masana suka faɗa ɗin nan, ko shakka babu bata takaita akan jiha ɗaya ba. Ma'ana aiki ne babba ya fi ƙarfin jiha guda, inda muka fahimci cewa nauyin yana hawa kan gida, kan makaranta da kuma abin da ke tsakanin gida da makaranta na titi, kasuwanni, masallatai, sauran makwabta da sauransu. Wannan mun yi magana a game da shi. Wani ƙarin haske game da abin da ya shafi nauyi na gida shine cewa gida shi ke da alhaki na baiwa yaro wasu haƙoƙi wanda malaman tarbiyya suke ambata kamar guda takwas.
Na'am.
Daga cikin mafi mahimmanci, haƙƙin yaro na aƙida, ma'ana fara Kafa masa ɗan ba ko tushe na aƙidar da zai rayu a kai, wadda yake wajibi ne a kafa shi akan aƙidar tauhidi da kuma musulunci, cewa Allah shi ɗaya ne.
Kenan saboda dama an ce taso alal fitra.
Ya tashi yana musulmi, yawwa, yana kan fitira, to a kiyaye masa wannan fitirar.
Na'am.
Yana da haƙƙi na shiryar da shi yanda zai yi zamantakewa ko nuna da shi yanda zai yi zamantakewa da sauran 'yan adam, ta gurin gwada masa yadda ake sauke haƙƙi tsakaninsa da 'yan uwansa, sannan gurin yin adalci tsakaninsa da 'yan uwansa.
Na'am. Na'am.
Duk wannan haƙƙi ne akan gida ya fara ɗaura yaro akan wannan tun kafin yaro ya fita.
Na'am.
Sannan abin da ya shafi haƙƙinsa na abin da ya shafi ji a jika ko kuma haƙƙi da za mu iya cewa nafsi, shine a jin aminci.
Na'am.
Dole gida shine ya wajaba a karon farko ya fara jiyar da yaro cewa yana rayuwa cikin aminci, ta yadda zai rayu ko ya taso ba a cikin firgici ba, ba a matsayin ɗan adam mai tsoro ba.
Ba tare da yana fargaba da sauransu. Na'am.
Mun gane ai.
To malam ina
So da suna da dai dama haka, mun riga mun yi magana akan da yawansu.
an riga an tattauna a kansu dai, wanda bai samu shirin da ya gabata ba zai iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook.
Na'am.
Kana zuwa ka rubuta tarbiyya tsakanin makaranta da gida zai zo maka saboda ka kalla abin da baka samu ba a nan.
Insha Allah.
Tai Malam Nazir, bari mu koma makaranta. Yanzu an kai yaro makaranta, ya ga malamansa, ya ga yanzu sababbin fuskoki da zai ci gaba da rayuwa da su.
Na'am. Na'am.
Yanzu menene alaƙa tsakanin makaranta da gida, ko in ce yanzu ita makaranta wane nauyi ne yake a kanta yanzu tunda an kama ta wannan yaro?
Na'am, da kyau. Wannan ita ce gaba ta biyu da ya kamata mai magana ko da yaushe bayan gida.
Na'am.
Wace ce makaranta farko? Kamar yadda a baya mun yi maganan wane ne gida da muke nufi a cikin zancenmu.
Wane ne gida? Eh.
A cikin zancenmu me muke nufi da makaranta? Abin da ake nufi da makaranta ita ce duk wata hukuma wacce take al'umma ta tattale ta, sawa'un mutum ɗaya ne ya tattalar ko kuma al'umma ce ta haɗu ko kuma hukuma ce ta samar da ita. Amma ita ma dai hukuma ce mai zaman kanta wacce aka samar da ita domin samarwa da yara, ɗaiɗaikun yara, yanayi wanda zai ba su dama na ci gaba da gini akan abin da gida ya ɗaura su a kai.
Na'am.
A ɓangaren abin da ya shafi aƙidarsu ta rayuwa, ɓangaren abin da ya shafi bunƙasa tunaninsu, ɓangaren abin da ya shafi bunƙasa saninsu, ɓangaren abin da ya shafi ta'amuli da jikinsu, ɓangaren abin da ya shafi ya za su kula da lafiyarsu.
Ilimin su.
Ma'ana wa'innan fuskokin da muka ce ana buƙatan ɗan adam ya zama yana da kamala a ciki. To wannan makaranta muna abin da ake nufi da makaranta ita ce wata hukuma, wata al'umma wacce za ta ba yaro dama don faɗaɗa wannan abin da ya ɗauko daga gida a wa'innan ɓangarori da aka faɗa.
Saboda ya ɗora daga inda ya tsaya.
Ya ɗaura daga kai domin kamala ɗin ko bunƙasar ta ci gaba. Domin gida ko shakka babu ba zai iya zama ya ba yaro duk abin da yake buƙata gurin bunƙasa tunaninsa ba.
Na'am. Kenan dai ita makaranta ita ma tana da wa'ansu na tana da wa'anta nata ƙa'idoji da abubuwan da ya kamata a ce duk wanda aka kai a nan makarantar zai bi su.
Ko shakka babu. Wannan kuma yana bambanta tsakanin makaranta da makaranta a gurin reshe, amma ko shakka babu tushen abu ɗaya ne.
Na'am.
Domin me yasa muka ce tushen abu ɗaya ne? Shine mun riga mun ce duka aikin tarbiyya ne tsakanin gida da makaranta ɗin duka, wanda aikin gabaki ɗaya tattara gurin tattala ɗan adam ingantacce, samar da nagartaccen ɗan adam.
Na'am. Na'am.
So don haka ko da makarantu sun saba a dokokinsu da salo-salo da suke da shi, abin da ya shafi reshe dole su yi haɗaka a tushe, cewa wannan tushen guda ɗaya wannan da aka faɗa dukan shi shi suke hari.
Na'am.
Waccan makarantar za ta tattala yaro domin ya zama ɗan adam cikakke nagartacce, nagartaccen ɗan ƙasa, nagartaccen ɗan adam cikin al'umma. Ta wace hanya za ta bi? Za ta yi abu ɗaya, biyu, uku, salonta kenan. Wannan makarantar ita ma wannan manufar ita take hari.
Na'am. A nan wasu
Amma kuma zai iya zama salonta shi kuma ɗaya, biyu, uku sun saba ma wancan.
in ji Hausawa su ce ban tari lumfashinka ba ko na tara ɗin.
Na'am. A to ko ka tara ya ba matsala.
Da ka ce zamanto nagartaccen ɗan ƙasa, wasu suna ganin a bai kamata a ce nagartaccen ɗan ƙasa ba, ya kamata a ce nagartaccen musulmi.
Na'am.
Me bambancin su?
Shikenan. Duka dai magana muke ta ɗan adam. In mun ga dama mun so mu ce da nagartaccen ɗan ƙasa, nagartaccen musulmi. Akwai musulmi ɗan ƙasa?
Akwai musulmi ɗan ƙasa.
To akwai kuma ɗan ƙasa musulmi?
Akwai.
Da ɗan ƙasa musulmi da ɗan ƙasa, da nagartaccen musulmi da nagartaccen ɗan ƙasa duka 'yan adam ne.
Mm. Mm. Na'am.
To a asali dama mu mun ce nagartaccen ɗan adam.
Mm.
Mun fita?
Mun fita.
Tashkina. La mashahata fil istilah.
Ka san wani to alhamdulillah, da fatan dai 'yan uwa masu kallo sun fahimci abin da ake nufi a nan.
Na'am.
Tai malam, yanzu mun fahimci meye ita makaranta.
Na'am.
Ya kamata a ce ta ba yaro da Na'am.
Nauyinta da alhakinta. Babban nauyi, babban nauyin da yake akan makaranta ba wani abu ba ne face bibiya da ɗaura gini akan abin da ya wajaba gida ya gina.
Mm. Mm. Na'am.
Don haka idan ya zama gida ya riga ya tsaye da wajibinsa ɗin can na farko, na kafa yaro akan tushe na aƙida ingantacciya, tushe na yadda zai yi tunani da salo mai kyau, tushe na yadda zai kula da lafiyarsa ta uslubi mai kyau, tushe na yadda zai ta'amuli da sauran abokan zamansa ta'amuli kyakkyawa tun a cikin gida.
Na'am. Mm. Mm.
To wajibin da ke kan makaranta shine ta ɗaura akan wannan ginin ta kuma kiyaye shi ta yadda ba zai lalace ba.
Mm. To yanzu ai hanyoyin da ya kamata a ce ta bi ta yanda ba zai lalace ba shine yanzu masu kallo suke son sani.
Ta yadda ba zai lalace ba. Tayyib, me bambancin gida da makaranta gurin wannan?
Mm.
Gida yana yi ne a aikace.
Mm.
Domin a gida iyaye ba zuwa suke su ce ma yaro a rubuce ga yadda za ka sa tufafi, ga yadda za ka tuɓe ba.
Mm. Na'am.
Da hannun dama za ka ci abinci ba da hannun hagu ba. A aikace suke yi masa. Ko?
Mm.
Wannan abin ne makaranta za ta ci gaba da sanar da shi a ilimance, a karance.
A ilmance. Mm.
Mun fahimta, a ilimance, a karance. Don haka ɓangaren gida abin da ya fi rinjaye a kan shi shine ɓangaren aiwatarwa, aikatawa a aikace.
Mm.
Ɓangaren makaranta kuma gini ne na hankali da ilimi, faɗaɗa masa saninsa.
Mm.
A gida ɗin nan ya koyi cewa cin abinci da hannun dama ake yi, haramun ne ci da hannun hagu. A makaranta za a koyar da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
A nan ma takan ya san cewa ana ci da hannun dama ne, amma bai san ci cewa haramun ne ko halal.
ba a ci da hagu, amma bai san cewa ga dalili da yasa ba.
Na'am.
Yawa, amma a makaranta za a ɗaura shi. Duk da cewa wasu malaman tarbiyya suna ganin tun daga gida ma ya kamata a sanar da shi wannan.
Mm. A sanar da shi illar.
Cewa da hannun dama ake cin abinci, babu kyau ci da hannun hagu.
Mm.
Idan iyayen suna da ilimi za su iya ƙarawa zuwa ga ce masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya koyar. So amma zai iya yiwuwa bai kai matakin sanin waye Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duk da shi ma wannan haƙƙi ne akan gida tun farko.
Na'am.
A cikin wannan haƙƙoƙi na aƙida, gida su za su fara sanar da yaro cewa akwai Allah, akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan yaya za ka yi da maganan wanda suke cewa kullu mamnu'in marghub, yani duk abun da aka hana kamar an ce yayi ne.
Aka yi hani a kamar an ce yi ne.
To me za ka ce akan wannan ɗin idan aka ce masa kar yayi?
Wannan ai ba ka'ida ba ce da za mu ce mutsarida cewa dole dole haka abin yake.
Mm. Na'am. Mm.
A yanda ka kawo ka'idan kuma an ce li kulli ka'idatin shawaz.
Mm. Shawab.
Dukkan da aka kawo ta ka'ida akwai abin da yake yakan fanɗare daga ciki.
Mm.
Don haka ba zance ne na Allah subhanahu wata'ala ba ƙarara. Da haka ba lalle ya zama ya shiga ciki ba.
Yani duk abun da aka hana shi ya kamata a bayyana masa abin da ya sa aka hana shi.
Amma za mu iya abin da yasa in iyayensa suna da ilimin wannan.
Na'am.
In ba su da wannan ilimin, lokacin da suka kai shi makaranta, haƙƙi ne akan makaranta, daga haƙƙoƙin makaranta ne za ta ci gaba da sanar da yaro wannan abubuwan.
Mm.
Shi yasa muka ce makaranta ci gaba ne na aikin gida.
Na aikin gida. Na'am.
Shi yasa ya wajaba ya zama akwai tsari tsakaninsu da daidaituwa da kuma rashin cin karo, ya zama ba su warware juna.
Mm. Na'am.
A gida yaron ya san an riga an ɗaura shi kan cewa misali in za a shiga ban ɗaki to sai an shiga ban ɗaki ake tuɓe tufafi, ba daga falo ba.
Mm. Na'am.
Wannan a gida za a fara wannan, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
A makaranta abin da za a ci gaba da ɗaura shi shine zai a ilimance zai san wannan abin, ga ma dalilai, ga ƙa'idojinsa, ga dokoki.
To wani zai iya cewa ai idan ya shiga a bayi alal misali zai tuɓe, baya iya kai inda zai ɗora kayansa saboda kar su faɗa a cikin a ƙasa, kar su lalace da datti a cikin abun nan.
Wannan kaga ai mun koma magana kan reshe, amma abin da ke akwai shine cewa gida shine zai yi ƙoƙari na farko gurin nunasar da yaro wannan abubuwan.
Mm. Mm. Na'am.
Ko da misali an ji cewa a ban ɗaki ɗin ƙila shi ba zai iya ratewa sama ba, amma gida dole haƙƙi ne akan sai nuna masa cewa ba a tuɓewa a yi tsiraici daga waje domin yana so ya shiga ban ɗaki.
Mm. Daga waje, na'am. Mm.
Haƙƙin gida ne wannan.
Na'am, sosai.
Haƙƙin gida shi yake da alhaki ya fara nuna ma yaro hatta tarbiyyar halal da haram, ita ce wannan wacce muke magana.
Na'am.
Don haka in mun koma kan magana mu Malam Sani, ita makaranta babban aikinta shine kiyaye abin da gida ya riga ya ɗaura Na abin da yake wajibansa ne.
Tai Malam Nazir. Mm.
Idan kuma gida bai ɗaura wajiban nan ba tun farko, to ya zama wajibi akan ita makaranta yanzu ta fara wannan dashin tun daga farko.
Na'am.
Ma'ana kenan za ta yi aikin gida, za kuma ta yi aikin makaranta, sai mu ce a lokacin Allahul Musta'an.
Kuma za ta yi aikin nata matsayin makaranta. Ta malam a nan za ga yanzu tsakanin gida da makaranta akwai wani abu wanda yake gindaya tsakaninsu.
Na'am. Tsakaninsu. Na'am.
Idan yaro ya taso daga makaranta zai je gida, akwai abubuwan da suke ɗan hanya, titi, abokai, yani abubuwa dai musamman ma yanzu zamaninmu na yanzu abubuwa suna da yawa sosai.
Hanya, titi. Na'am.
Akwai wuraren wasa na game na menene da sauransu, ƙwallo. To nan yanzu yaya makaranta da gida za su yi ƙoƙari su ƙulla alaƙa ta yadda za su kula da yaro daga har a wannan tazaran da ke tsakaninsu, saboda a ga cewa iliminsa ya tafi yadda ya kamata da tarbiyyarsa.
A wannan tazarar da ke tsakani. Na'am. Ko shakka To ko shakka babu wannan zai kai mu zuwa ga mataki na gaba kenan na fuskokin taimakekeniya tsakanin gida da makaranta gurin kiyaye tarbiyyar yaro da iliminsa.
Na'am. Tsakanin makaranta da gida.
Mu sani dai farko cewa a yin wannan taimakekeniyan tsakanin gida da makaranta lalura ce.
Na'am.
Abin da muke nufi lalura cewa abu ne na dole. Ba zaɓin gida ba ne ko ganin daman makaranta, dolensu ne su biyun su yi haka. Domin kaiwa zuwa ga gaci da cimma manufa na abin da ake so na tarbiyyar yaro, tarbiyya da ilimi ɗin gabaki ɗaya. Domin tarbiyya, an aka ce tarbiyya lokaci ta ƙunshi ilimi, sannan shi ma ilimi kuma ya ƙunshi tarbiyya.
Na'am. Na kusa tarbiyya.
Dole ne sai sun yi wannan haɗakar a tsakaninsu domin tabbatar da waɗannan manufofin, wanda yake manufa guda ɗaya ce dai babba, ita ce tattalawa tare da samar da ingantaccen ɗan adam wanda yake kammalalle ta dukkan fuskoki, ko ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne.
Da haka wannan zai iya faruwa ta fuskoki daban-daban, kuma yana da manufofi daban-daban. Kamar a misali, daga cikin manufofin wannan za mu iya cewa a misali hana dole ne su yi taimakekeniya. In sun yi taimakekeniyan ya zama akwai sadarwa tsakaninsu, akwai tuntuɓan juna tsakaninsu, zai rage ko kuma ya hana abin da ke iya faruwa na silalewar yara daga makaranta. Ina ga kamar da can ana ce ma abin doja ko?
Eh,
Yaro ya bar gida da suna ya tafi ina?
da suna ya tafi makaranta.
Ya tafi makaranta, amma kuma bai je makaranta ba.
Bai je makaranta.
A can makaranta kuma suna tsammanin a'a bai baro gida ba. Wannan zai baka misali
Ko kuma takan yi nan ya fita daga makaranta akan ya isa gida.
akan ya tafi gida, a haka yake a gurin makaranta, amma kuma bai tafi gida ba domin yana da wata jiha da ya tsaya ko wata tunga da ya tsaya, kamar ya tafi shagon TV game ko ya je kallon ƙwallo, ka gane?
Bai isa gida ba. Eh. Ya je ya tsaya wani wuri. Na'am. Ƙwarai.
Ko ya ga misali a ce ana wasa da maciji ya tsaya kallo, ko ya tafi kogi, ko ya tafi mangwaro, ba abin da baya faruwa.
Ya je ya tsaya yana kallo. Ƙwarai. Sosai kuwa.
So in ya zama akwai tuntuɓa tsakaninsu, an riga an san a misali ne wannan, ba wai shine kaɗai ba.
Eh.
Tsakanin tashi makaranta ƙarfe, misali a ce ƙarfe 1 rana ake tashi, tazarar makaranta zuwa gida bai wuce a ci minti 20 ba zuwa 30.
Minti kaza ne.
Sai yaron nan ya zama har ƙarfe 2 bai iso ba, an samu cikakkiyar sa'a.
Bai iso gida ba.
Me ya wajibi a nan? Wajibin gida ne, don su makaranta a nan a tsammanin su yaro ya riga ya tafi gida.
Yaro ya isa gida.
In gida ya ga yaronsa bai zo ba, bai iso ba, me wajibin gida a nan? In gidan fana mutaba'a yana tsayuwa da aikinsa, harkinsa na tarbiyya, shine ya tuntuɓi makaranta, ko ya bi jiki da jiki a zahiri, ko a zamanin nan na waya ya tuntuɓa ya kira waya, ko ba haka ba ne?
Ya tashi ya kira gida.
Ko ya bi hanya.
Ƙwarai.
Kamar yadda kuma a zuwa, idan lokacin zuwa yayi ko a ce an samu cikakken kwana yaro bai zo makaranta ba, makaranta ba ta ga yaro ba, wajibi ne a nan, haƙƙi ne akan makaranta ita kuma ta tuntuɓi gida.
Ita kuma makaranta ta tuntuɓi gida.
Dan zai iya yiwuwa ya riga ya bar gida, kamar yadda muke magana, ya makale a wani guri.
Na'am.
Zai kuma iya yiwuwa a'a lalura ta faru wacce ta sa bai bar gida ba, rashin lafiya, wani uzuri ko makamancin haka. So kaga wannan daga cikin fuskokin taimakekeniya ne, daga cikin amfanin da taimakekeniya tsakaninsu zai bayar. Misali, daga cikin abubuwan da taimakekeniyan nan za ta tabbatar a tsakankaninsu, zai kawar da cin karo na ra'ayi. Mun gane ai, zai kawar da cin karo da bambancin ra'ayi tsakanin gida da makaranta, wanda haka zai hana tufka da warwara.
Kamar yaya?
Zai hana tufka da warwara. A misali, mu musulmai ne. Hijabi a cikin musulunci shari'a ce ta Allah subhanahu wataala, dole ne.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Akan mata na wannan al'umma wanda suke baligai. Idan ya zama tsakanin gida da makaranta, musamman a zamanin nan ana iya samun haka ko yakan faru, za a iya cewa wannan makaranta ce wacce ba ruwanta da addini, secular.
Mun san tsarin da ake ce ma tsarin ba ruwana da addini, secularism.
Na'am.
Su kuma gida wajibinsu ne a matsayin gida na musulmi, misali yarsu ta rufe kai ko ta koyi rufe kai da rufe jikinta, ko ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne.
Dole ne wannan tsarin ya zama sun tabbatar da shi a makaranta lokacin da za su sa ɗiyansu. Ko da tana da wannan tsarin, sai su ce ni ɗiyata ko mu ‘yarmu za ta rufe kai, za ta sa hijabi.
To
In makarantar ta ce ba ta yadda ba,
idan ita wannan makarantar ba ta yarda da wannan tsarin ba fa?
shikenan sai su nemi wata. Akwai sauƙi ko babu?
Da idan mumkin takan yi su ce ai tunda wannan yarinya da ka kawo alal misali ba ta balaga ba, don haka taklifi baya a kanta, za a iya barin ta ta zo kai a buɗe.
To shikenan, abin da nake so na ce ma, abin da nake so na kai mu zuwa gare shi, Malam Sani, cewa a cikin taimakekeniya tsakanin gida da makaranta, in ya zama akwai tuntuɓa gurin sanya manhajar da za a bi tsakaninsu, ya zama tarayya aka yi, siyasar da makaranta za ta gudana a kai ya zama an yi tarayya ko an sanya iyaye sun yi tarayya a ciki.
Me laifin a ciki, Malam Naziru? Na'am. Eh.
Ka gane ko?
Yani duk abun da za a ɗora na dokoki da sauransu ya zamanto iyaye su ma iyaye suna da sani a kai.
Na dokoki da ƙa'idoji, ya zama akwai tarayya tsakanin ɓangarori guda biyu. Bai kamata a ce makaranta ita kaɗai ta yi. Ya kamata ko da makaranta ta kaɗai ta yi, to ta kira iyaye mahaifan yaran nan, ta yi itla'insu, ta nuna musu, ta sanar da su ga dokokina.
Ta faɗa musu. Na'am.
Ya zama akwai karɓa ba ni in baka, ka gane? Akwai musayar ra'ayi domin a tsaya akan matsaya guda ɗaya. Malam Umar Ashkar, na'am, Sheikh Umar Al-Ashkar, ɗaya daga cikin manyan malamai, marubuci ne, mun san shi shahararre, yana da yawan rubuce-rubuce abin da ya shafi aƙida. Cikin wani littafin sa ƙarami, Al-Aqidatu Fillah, ya ba da wani labari mai kama da wannan da muke magana, inda akwai wata yarinya ƙarama, Malam Sani, wacce yake an sami rashin fahimta tsakanin gida da makaranta a al'amarinta. Gidan gida ne musulmai masu ƙoƙarin kiyaye aƙida ta musulunci. Malamarsu a makaranta duk da musulma ce, amma tana da wannan ra'ayi irin wanda ka kawo yanzu, cewa ai ƙarama yarinya ce, ba dole sai ta rufe kai ba, ba so dole sai ta rufe jiki ba.
Irin na'am.
Don haka in za ta tafi gida nan, sai mahaifiyar ta tilasta mata cewa sai kin rufe kanki, sai kin sa hijabi.
Ta je can kuma malama ita ta tilasta sai ta cire.
In ta je can makaranta kuma, sai malama ta tsawatar mata, ta mata barazana cewa in kika ƙara sai na baki kashi. Haka na faruwa yau, gobe, jibi. Ranan nan da yarinya ta sanya tana gida za ta tafi makaranta, sai mahaifiyar ta ce mata ta sa kallabi ta kuma rufe jiki, ta sa hijabi. Sai yarinya ta ce malama ba ta so. Sai mahaifiyar ta ce mata, to Allah za ki bi ko malama? Malama? Sai yarinya ta yi shiru, sai ta ce Allah zan bi. Ƙaramar yarinya.
Kaga a nan ma idan muka koma baya kaɗan za ka gane mahimmancin gudunmuwar da gida yake bayarwa.
Na'am,
Yanzu ƙaramin yarinya idan ka ce mata Allah, ta ce in ka ce mata ai Allah umarnin Allah ne, har ta ji abun yana da girma sosai.
na'am, ai mun yi magana shi cewa yana da girma, yana da mahimmanci. Da yarinya ta tafi makaranta, dama malama ta bata irin abin nan da ake ce mana a makaranta last warning, ta bata gargaɗi na ƙarshe.
Na'am. Eh, yani idan gargaɗi na ƙarshe, na'am.
Daga bayan nan sai kashi ko kora ko sai ta rufe yarinyar nan da faɗa cewa ba na gargaɗe ki ba, ba na ce miki na ƙarshe kenan ba, kar ki ƙara zuwa min da kallabi da hijabi, kake abin nan.
Ko kora. Na'am. Astaghfirullah.
Sai yarinya ta fashe cikin da kuka, kuka mai tsanani kan abin nan. Sai malaman ta tsaya tana mamaki. Mamakin ta shine irin tun ban buge ki ba kina mun kuka.
Me yasa? Tana kuka.
Da yarinya ta yi kukanta ta gama, sai ta ce mata me yasa kike kuka? Sai ta ce ban sani ba, wa zan buke ko shi? Ta ce ban gane ba, shi wane?
Babban magana kenan.
Ta ce Allahn da ya yi ni kuma ya yi ki, shi yana so in sa, ki ba kya so ki in sa. Umarnin wa zan bi, naki ko nashi? To nashi zan bi, abin da zai faru duka ya faru.
A babban magana.
Kuma malaman musulma ce, amma tana da irin wancan ra'ayi ko irin wancan aƙida, kila haka ta girma.
Haka ne.
Don haka aka ce sai malaman ta irin ta girgiza, abin ya girgiza ta. Bayan an tashi sai ta ba yarinyar saƙo cewa tana son ganin mahaifiyarta. Da mahaifiyar ta zo sai ta ce na kira ki ne don in yi miki godiya domin yarki ta sanar da ni abin da ban taɓa sanin shi ba sai yau, cewa ashe wannan halayyar da nake ta fito na fito da hijabi a misali, ina sanya matsayina ne a matsayin kaina a matsayin Allah. Ma'ana ina sanya cewa da ni da Allah kunnen doki muke, ya isa ya ba da umarni ni ma na isa in ba da umarni, ko shi ya ba da umarni ni na hana. Ashe na sanya kaina ne muna kunnen doki Da Allah. Ban taɓa fahimtar haka ba, ban taɓa gane cewa abin da nake yi kenan ba, sai da yake ta sanar da ni. Allah ya saka miki da alkhairi.
To Malam, amin. Malam Nazir, a nan kenan takan yi mu ce a gida za su iya ɗora 'ya'yansu akan tarbiyya, ita kuma makaranta ta gurɓata tarbiyyar yara?
Ya danganta da wace irin makaranta ce.
Mm.
Kamar yadda nake magana, saɓani ne na ra'ayi, ideology da ake magana.
Na'am.
Misali, wannan malamar ba lallai ya zama a imaninta cewa hijabi haramun ba ne ko bai da kyau ba a matsayinta na musulma, ɗiyar musulmi.
Na'am.
Amma zai iya zama tana da fahimta ne, gurɓatacciyar fahimta, cewa baya wajaba akan mace ta lulluɓe jikinta ko abin nan sai ta zama baliga.
Mm. Idan tana yarinya kafin ta balaga. Mm.
Shikenan. Zai iya yiwa kuma a'a, a makaranta ce irin makarantar da ke da tsarin cewa ba a addini, cewa ba addini muka zo yi ba,
Mm. Ba ma son a nuna duk wata alama da za ta nuna addini.
wani addini, wani addini, cewa ba addini muke yi ba ana.
Mm.
Zai iya yiwuwa duk wannan shine muntalak, ma'ana shine abin da aka gina abin akai.
Na'am. To Malam Nazir, bari za mu ɗan je mu ɗan huta kaɗan sai mu sake dawowa.
So don haka a na'am,
Sai mu ci gaba daga inda muka ɗora. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa. Za mu je hutun takaitaccen hutun rabin, za mu je takaitaccen hutun hutu na rabin lokaci sai mun dawo.
hutun takaitaccen hutu na rabin lokaci. Na'am.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin haddar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura, kulawa da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin. Yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara, inda muke tattauna tarbiyya tsakanin gida da makaranta tare da babban baƙonmu Malam Nazir Adam Alhassan. Malam, muna sake da marhaban da kai.
Maraban Malam Sani, barka da zuwa.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, kafin mu ci gaba muka so mu karanta ra'ayoyinku da kuka turo a shafinmu na Facebook akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai. Sannan kuma insha Allah layinmu zai kasance a buɗe saboda kira a ciki, saboda mu ji ra'ayinku. Malam Abbas wa Yunus yake cewa assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka da alkhairi, amin. Bayan haka don Allah malam a yi jan hankali akan iyaye da suke yawan canza wa 'ya'yansu makaranta, wanda wannan zai iya hana su samun ingantaccen ilimi. Haka Malama Zainab Umar, ita ina ganin ba maudu'in nan ba take magana akan shi. Sai Malam Bala Ibrahim Umar shi ko yake ce assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ma'aikatan Africa TV 3, nan shi godiya yake. Sai malam, kafin mu ci gaba, Malam Abbas, ka ji abin da ya faɗa cewa wasu iyaye sukan yawan caccanza wa 'ya'yansu makaranta, ta yanda sai ya fara karatu a can zaga cikin shekara zai iya canza makaranta biyu zuwa uku ko fiye da haka.
Na'am. Biyu ko uku. Ko shakka babu
Wannan yana da illa ga karatun ɗalibi?
wannan tsokaci na Malam Abbas da faɗakarwa ce wanda yake tana da mahimmanci.
Mm. Na'am.
A lura da cewa su masana ɓangaren tarbiyya ƙwararru suna siffanta ƙaramin yaro da cewa yana da wasu siffofi guda uku wanda su ne Siffofi mafiya ƙarfi a cikinsa. Ma'ana al'ananiya, son kai. Shi yasa duk wanda zai ta'amuli da ƙaramin yaro ɗin yana buƙatar ya zama yana da kyawawan halaye, yana da taka tsantsan. Abu na biyu, at-taqlid.
Na'am.
Cewa ƙanƙanin yaro Allah ya masa baiwa ko ya sanya masa wata ɗabi'a ta kwaikwayo. Idan mutum ya girma ya mallaki hankalinsa, ba komai yake kwaikwayo ba, saboda yana da ma'auni, yana awo.
Ƙwarai.
Amma ƙaramin yaro yana kwaikwayon komai. Sannan sai siffa ta uku suna cewa alfitna.
Mm.
To a bisa wannan siffa ta tsakiya, siffar kwaikwayo, yaro yana kwaikwayon komai da ya zo gabansa ko yake gani ko yake ji. Mun fahimci wannan.
Mm.
Idan ya zama ka sanya yaro a makaranta ya fara kwaikwayon wani malami takamaimai, salonsa, tsarinsa, mun gane ai, ya fara kafuwa akan haka kuma ana samun amfani.
Mm.
Sai ka ɗauke shi kwatsam sai ka kai shi gurin wani malami na biyu. Ko shakka babu ka canza, ka ɓata masa saiti. Dan yanzu kuma zai fara sabon me? Sabon lale na kwaikwayo.
Sabon gini. Mm.
Ana nan ya fara ɗaukan salo na wannan, bai yi nisa ba, sai kuma ka ɗauke shi sai ka kai ma malam na uku, malami na uku.
Mm.
Ko shakka babu a nan abin da kake shine dagula lissafin wannan yaron.
Na'am.
Ko dai ya zama ya kwaikwaye su ga baki ɗaya a ci nasara, ko kuma ya zama ya fita bai kwaikwayi kowa ba, bai samu komai ba.
To malam, ai takan iya zamanto shi iyaye wanda suke caccanzawa yaransu makaranta da dalili. Dalili na kuɗi ko kuma na matsalar makaranta.
Assalamu alaikum.
Amma bari mu karɓi wani kan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abba Maga?
Akramakallahu ya gobe ya
Alhamdulillah.
karanta akramakallahu.
Haka sunan yake?
Akramakallahu, na yi farin ciki gaskiya da wannan al'amari da kuke tattauna a kai sosai sosai.
To muna murna sosai.
Akramakallahu, ina ɗan ja hankalin iyayenmu yanzu haka saboda yanayin tarbiyya da ake ba wa yara, kuma yanzu akwai matsaloli kaga iyaye ba su damu da wasu aba da yaran suke yi ba ko abubuwan da suke yi, abin da bai kamata ba kuma su dinga sa yaransu a cikin lamarin.
Daga ina kake kira a Najeriya, Malam Abba? Na'am.
Kuma ga shi ɗa idan yana ɗan ƙarami, duk abin da ya ga baban shi ko mahaifinsa yana yi zai ɗauka ne wanda har kuma ya girma da shi yana abin da shi.
Haka ne.
A ɗan jajja hankali dai yaran nan na yi daɗi sosai.
Malam Abba, kai malamin makaranta ne?
Allah ya ƙara muku.
Amin.
Eh,
Malamin makaranta ne?
a ni ɗin ne.
Malamin makaranta ne kai?
A insha Allah ɗalibi ne aka maka lau.
Aha. To mun so da kai malami ne na makaranta, kai ma sai ka ba mu irin yadda kuke ɗawainiya da ɗalibai ko tsakaninku da makaranta, tsakaninta da gida, yanda kuke alaƙanku.
Eh, gaskiya ne wannan. A yanzu aka maka lau, kamar yanzu aka yadda muke ɗan yawan da ya gani a wajen mutanen mu matsaloli ta waya haka yakan iya kasancewa ka ga mutum ya ɗauki wayan shi wani fina-finai wanda bai kamata ya yara su dinga gani ba, shi ma kanshi babban bai kamata ya dinga kallo, amma kuma sai ta yawa ƴaƴansa haka da waye sun haɗa waje kuma suna ta karatu.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. To a matsayinka na mahaifi, wane hanyoyi kake gani ya kamata a ce saboda iyaye su kare 'ya'yansu daga wannan abu?
Da jaɗi hankali insha Allah. Eh, insha Allah.
To muna godiya Malam Abba, Allah ya saka da alkhairi. Dai ka ji malam abun da ya faɗa, amma bari mu gama wannan sai mu dawo akan maganar shi sai a ɗan yi tsokaci a kanta.
Na'am. So muna magana game da caccanza makaranta, cewa in aka lura da ɗabi'ar yaro wacce yake cikin ɗabi'unsa guda uku, musamman sanda yake ƙanƙani sosai, akwai ɗabi'ar kwaikwayo.
Malam sun ce takan yi caccanza makaranta. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Caccanza masa gurin karatu
Ka yi bayani akan kwaikwayo da caccanza masa da kuma ya samu malami abun nan zai dagula lissafinsa.
abu ne wanda zai dagula lissafin yaro, zai iya zama a ƙarshe ya fita bai koyi komai ba.
To shi yake cewa wani zai
Baya ga tsuntsu, baya ga tarko, bai koyi na wannan ba, bai koyi na wancan ba.
iyaye za su ce ai ni wannan makarantar takan yi kuɗi sun yi min tsada, ban iya biyan kuɗi a kanta, bari in samu makaranta mai ɗan sauƙi in kai yarona. Ko a na ga yanayin yadda ita wannan makaranta take na tarbiyya da sauransu ko na ba da karatu yana da rauni sosai. Bari in ɗau yarona in kai shi makarantar da zai samu nagartaccen ingantaccen ilimi bayan eh na'am.
Bayan da kuma ka kawo shi nan. So a wannan za mu iya amsa shi ta fuskoki guda biyu.
Kenan ba haka kawai ba ne a cikin duhu suke da suke faɗa.
Cewa wanda ya zama misali maganar ƙarshe da ka faɗa ce, cewa yaronsa na makaranta ne sai ya bayyana masa cewa tarbiyyar makarantar ba ta yi ba.
Mm. Na'am. Mm.
A wannan sai mu ce maganin shi ai mun faɗe shi misali a zaman mu da ya wuce, cewa lokacin da za ka yaro makaranta a karon farko, daga haƙƙin yaron ne mutum ya tsaya ya nazarin makarantar sosai.
Na'am. Ka karanci makarantar. Mm.
Mun faɗi haka ai malam ko?
Na'am, ƙwarai.
Ya zama akwai zuzzurfan tunani hatta tambaya ma.
Malam, bari mu sake koma kan wallahi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Barka Malam Sani, kuna lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah. Malam Suleiman daga Nijar, muna marhaban da kai.
Na lafiya ko?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Barka da aiki, barka.
Daga Nijar ko Neja?
Daga Nijar ne mai.
A to muna marhaban da kai Malam Suleiman.
A wa
Ka ji abin da muke tattaunawa akai?
Votre correspondant.
To na gan layin nasa ya samu matsala Malam Suleiman. Na'am Malam Nazir.
To
Ka ce ya kamata a ce kafin a kai yaro.
wannan shine misali ansa ta biyu in cewa sai da ya kai ɗansa makaranta daga baya sai bayanan masa cewa makarantar kai ba ta yi ba, manhajan wannan makarantar akwai matsala a ciki.
Na'am.
To wannan sai mu ce ai tun ranar gidi ne tun ran zane.
Ranar zane.
Kamata yayi kamar yadda muka ba da shawara a wancan satin cewa kafin ka sa ɗanka makaranta kar ka tafi idon ka rufe, ka yi nazari, ka yi tambaya, ka je ka gani, ka tambayi wanda ɗiyansu ke gurin, ka tambayi makwabta. Ya zama ka sa ɗanka a makaranta ne bayan cikakkiyar gamsuwa. Amma fuska ta biyu cewa misali bayan ɗanka yana makaranta wacce take tana daidai da ƙarfin aljihunka, ana nan sai ka sami rawa-rawa a tattalin arzikinka, sai zama yanzu baka iya ci gaba.
Na'am, dole kan.
To aya nan dama aya ta riga ta magance wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha.
Shikenan zara ɗanka a nan baka da mafita. Ita ce shine mafitan guda ɗaya, ita ce mafitar guda ɗaya, ka ɗauke shi ka kai shi inda za ka iya. Amma shi ma wannan Malam Sani za mu iya cewa tun sanda mutum zai sa ɗansa makaranta, kamar yadda shi ma mun yi magana a satin da ya wuce, ya duba kamar lokacin da ka tambaye ni cewa in ya zama misali ga makarantar da yake so ya sa ɗansa amma aljihunsa ba zai iya ba, sai muka ce bincika a inda aljihunsa zai iya, baya rasa wata kuma wacce za ta iya biya masa buƙata.
Za a iya samun wanda ba zai iya ba. Na'am. Eh, ƙwarai kuwa. Tai Malam Abba ya yi magana shi ma a dai kan a tarbiyya bil qudwa ne wanda aka yi magana a kanta satin da ya gabata.
Na'am. Na'am.
Ya ɗan yi mai ɗan takaitaccen lokacin tambayar shi Malam Abba.
Game da tambayar tsokacin Malam Abba, Malam Abba ba tambaya yayi ba, tsokaci yayi da ƙarin haske cewa irin abin da wani ya bugo waya wancan satin yake magana shi ne suka yi haɗaka a kai, cewa akwai iyayen da su suke da alhakin ɓata tarbiyyar ɗiyansu.
Na'am. Ƙwarai.
Ma'ana aka je gaban Allah alhakin ma su za a kama, su suka ɓata tarbiyyar.
To ina ganin wani ya sake shigo muna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, muna marhaban da kai daga Najeriya.
Barka da aiki, ya ƙoƙari.
Daga ina a Najeriya? Alhamdulillah.
Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci.
Amin ya Rab. Daga ina a Najeriya?
Ya muna jin daɗi daga Najeriya, jihar Yobe, garin Potiskum.
To masha Allah, muna marhaban da kai Malam Muhammad. Bismillah.
To gaskiya wannan program da ake yi ya burge ni sosai da sosai.
To muna godiya.
Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ƙara hazaƙa.
Muna godiya. Amin. Amin.
Gudunmawa ta da zan iya bayarwa gaskiya. Wannan maudu'i ne da ake magana a kai mai muhimmanci sosai da sosai.
To me za ka iya cewa akan shi Malam Muhammad? Kana tambaya ko tsokaci akan wannan maudu'in?
Gaskiya iyaye su ne suke da wannan a kai gaskiya. Suna da sakaci sosai don kamar daɗin yadda ake yi idan yaro ya dawo daga makaranta za a tsaya a bincike shi me aka karantar da shi da kuma ana bincikar littattafan sa inda bai gane ba zama dai gadi nesa.
Aiwa.
To kuma sai ya zama na gaskiya yanzu an daina wannan abin da ake yi.
Ma'ana za ka ce yanzu iyaye sukan shagalta da waɗansu abubuwa daban kamar su waya da sauransu akan bibiyan karatun yaro idan ya dawo daga makaranta?
Gaskiya yaro in ya dawo ma takardunsa zai ajiye. Wani lokaci sai yaro ya tashi tafiya makaranta zai zo yana binciken takardunsa ko uniform ɗinsa. To lura da haka kuma sai yaron ya zama na baya ɗaukan karatun da muhimmanci sosai.
Ina ya ajiye su?
Saboda ya ga iyayen su ma ba su damu da su ga sun yi wannan ɗinsa a kai ba. To wannan gaskiya ya taimaka wa yara su ma ba su.
Mumtaz jiddan Malam Muhammad. Muna godiya sosai. Malam Muhammad ya ba da point, za a ce nukta mai muhimmanci sosai wanda muna nan dama za mu zo mu magana akan ta.
Na'am. Amma kafin a gaban ko tsokacin Malam Muhammad, maganan Malam Abba cewa a tsokaci yayi cewa wasu iyaye su suke da alhaki kan abin nan.
Bari akan Malam Abba. Na'am.
A dunkulen wannan magana, a wasu daga cikin masana tarbiyya ƙwararru suna ba da haske akan ma'anan mai tarbiyya take nufi. Sukan ce daga cikin abubuwan da ke taimakawa gurin tabbatar da tarbiyya babu kamar bibiya.
Bibiya, ma'ana bibiyan abin da yaro yake karanta a makaranta ko kuma abin da aka masa na fuskantarwa a gida, domin shi gida yawanci fuskantarwa yake. Misali, ci da dama kar ka ci da hagu, mun gane ko? Duk sanda ka ga babba ka gaishe shi, kada ka shiga gida sai ka yi sallama, wanda a makaranta din ma haka za a ce masa.
In babba yana magana kar ka sa baki.
Suka ce to bibiyan abin da gida yake masa na fuskantarwa da abin da makaranta take bashi na karantarwa yau da gobe, bibiya ta tutur don ganin abin nan ya zama al'ada da ɗabi'a a jikin yaro.
A jikinsa.
To suka ce wannan shine tarbiyya. To a bisa wannan ne za mu zai ƙara tabbatar mana da laluran taimakekeniya tsakanin gida da makaranta.
Gida da makaranta.
Sannan kai da za ka yi bibiyan yaro don ganin cewa abin da kake masa na fuskantarwa ya zama jiki, ya zama al'ada ko ya zama jiki a gurinsa. To dole sai fa ya zama kai baka saba wannan. Shi yasa wasu daga malaman tarbiyya suke gani daga wajibin gida a gurin tarbiyya, baya ga yaro ƙarami gida ya nuna masa tausayawa da atuf da hanan cikin tausayi da tausasawa.
Tausayi.
To dole ne kuma haƙƙin ɗa ne sai shi gida, uwa da uba sai sun kula da ɗabi'unsu da halayensu.
Sannan bari mu karɓi layi na ƙarshe kafin mu rufe shirin namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad, kai ka sake dawowa?
A Muhammad ne, wani ne daban wannan daga Potiskum, Muhammad Abdullahi Wa.
Ok, time. Daga ina to Malam Muhammad?
Hello?
Daga ina a Najeriya Muhammad?
Daga Potiskum Yobe State.
A kai ma ɗin daga can ɗin ne kenan.
Na'am.
Shi ma ɗin daga can yake ai.
Eh, ni tun ba daga can nake.
To masha Allah. Muna marhabin da kai Malam Muhammad. Bismillah.
To masha Allah. Zan yi tsokaci ne akan zan yi tsokaci ne akan abin da Malam Abba ya faɗa.
Ka ji abin da muke tattaunawa? To bismillah.
Game da abin da ya faɗa kan iya akwai sakaci na iyaye, to wannan haka yake, akwai sakaci na iyaye.
Na'am.
Saboda za ka ga iyayen wasu suna iya ɗaukan yaransu su kai su wani guri na nishaɗantarwa, a ajiye su, a riƙa nuna musu abubuwa na nishaɗantarwa. Amma mutum ba zai iya ɗaukan ɗansa ya bibiya a makaranta me ake koya masa ba.
Na'am. Ma'ana in kawai idan ya kai shi a makaranta ya dawo ba ruwan shi me ya karanta me aka yi maka ba zai bibiya ba.
Ba zai bibi me aka koya mishi a makaranta ba.
Na'am.
Amma kuma zai iya ɗaukan su ya kai su wani guri na nishaɗantarwa. Abin mamaki ma yadda za ka ga suna ɗaukan yara.
To Malam Muhammad, ai sa'atan fasaha aka ce yaro ya gaji da zuwa makaranta, ai sai a ɗan kai shi wurin shaƙatawa ya samu shi ma ya ɗan huta koko.
Eh? To, amma malam, kamar a ɗauki yaro a kai shi irin su Arewa 24 ɗin nan, wani filin su wani waye, kana ga wannan ba zai gurɓata tarbiyya ba?
To bari za mu ji bayani wajen malam insha Allah.
To, na gode Allah ya
To muna godiya Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi da wannan tsokaci da kai.
Masha.
Kai malam ina muna da abubuwa da dama a cikin wannan shiri kuma mutane masha Allah sun ba da gudunmuwa.
Na'am, malam.
Mun gama da Malam Abba kafin mu shiga da Malam Muhammad na farko.
Na'am, mun gama da Malam Abba. Na'am.
Na'am. Malam Muhammad na farko shi ma yana magana akan bibiya idan yaro da shi ma Malam Muhammad na biyu.
Da Malam Muhammad na biyu shi ma ɗin. To kuma ni kuma a yanzu nake cewa ra'ayin wasu daga malaman tarbiyya sun yi ƙari akan ma'anar tarbiyya, cewa aiki ne na bibiyan fuskantar wanda gida ake yi ma yaro a gida da karantar wadda ake masa a makaranta, bibiya ta yau da gobe babu gajiyawa har sai an tabbatar wannan abu ya zama ɗabi'a, ya zama jiki a jikin wannan yaro, ya zama masa al'ada.
Eh. Na'am. Ga yaro.
Da wannan ne yake nuna cewa kenan tunda an ce bibiya ce, gida na bibiya, makaranta na bibiya.
Na'am.
Daga fuskokin yadda gida da makaranta za su iya taimakekeniya gurin yin wannan bibiyar, Malam Sani, akwai misali abin da ake ce ma a ƙungiyoyin malamai da iyaye a makarantu.
Na'am.
Da mun san tuntune za ka ga akwai abin da ake ce ma ko PTA ne ko PT kaza, ma'ana ƙungiyoyi ne na iyaye da malamai wanda akan sami rana ta musamman ko ranaku na musamman a kowane zango na karatu wanda mahaifa za su zo daga gidaje su zauna tare da malamai a makaranta, inda za su baje kolin abin da ke gare su na siyasar makaranta, tsare-tsaren da take yi da shi wanda ake ciki yanzu da abin da ake fuskanta, me mahimman matsalolin da ake fuskanta a irin wannan.
Wanda za a kira iyaye su zo su zauna. Da abun da ake. Su ma karan kansu za su iya faɗin matsalolinsu wanda suke ganin makaranta tana da su ko yaransu.
Na'am, kila tana makaranta tana da su, ko akwai gajiyawa ko akwai gazawa ko rauni, duk za su amayar da su Makaranta za ta karɓa ta tattauna.
Eh. Na'am. Na'am.
Sannan ita kuma makaranta za ta bujuro musu suma da ɓangaren abin da take ganin cewa ta ɓangaren su ne.
Matsalolin yaransu. Na'am.
To kaga wannan haɗawan shine babban abin da zai sanya a cimma manufar abin da karantarwa da tarbiyyar yaro ke hari na ingantar da ilimin yaron da kuma sanya shi ya zama nagartaccen ɗan adam.
Ta malam, daga cikin abubuwan da yake yanzu zamani ya ka abubuwa da dama wanda zai iya taƙaita abubuwa ba tare da an ɗau lokaci ba, bibiyar ba.
Na'am. Wannan bibiyar bibiya ɗin
Akwai abin da suka ce za a iya kira ta waya da sauransu a tambayi yanayin yaro, ko kuma a'a za a iya rubuta masa takarda ya kai mahaifinsa bayanan yaron gaba ɗaya da yanda yanayi yake walwala a makaranta, yadda yake idan an yi karatu ko an yi tambaya a cikin aji yakan tashi ya ba da amsa, da irin shirunsa ko kawaicinsa da sauransu ake bayar.
kamar yadda muka faɗa ɗazu. Na'am. Ya kai ma mahaifa ko mahaifa su rubuta ya kawo makaranta. Na'am. Na'am.
Suna cewa duk wannan hanyoyi ne da idan aka bi su na bibiya zai ba da ma'ana sosai a wajen kula da karatun yaro.
Na bibiya. Na'am. Ko shakka babu. Shi yasa za mu lura, Malam Sani, a wannan gaɓar cewa a makarantu na zamani na yanzu ko cikin ci gaban da ake samu na salon karantarwa, akwai abin da ake ce ma littafin sadarwa tsakanin gida da makaranta, communication book, wanda yake a makaranta tana rubuta duk abin da take da shi na abubuwan lura game da yaro, ɓangaren iliminsa, ɓangaren tarbiyyarsa, ɓangaren lafiyarsa a makaranta, ɓangaren abin da suke lura da shi na irin ya yake tunani, ɓangaren abin da suke lura da shi na irin ƙwazonsa ko hazaƙarsa ko kuma alaƙarsa da jama'a.
Na'am. Na'am. Akan yaro. Nishaɗinsa.
Makaranta za ta riƙa rubuta irin wannan, tana ɗaukan lura akan wannan mulahada ta tura ma gida. Shi kuma gida zai intibahi ko ya zama an faɗakar da shi. In yana da wani abu da zai mai da martani a kai ya amsa, sai shi kuma ya rubuta sai ya maida. To kaga wannan duk shi ma ita ma hanya ce ta me? Ta tsuke wannan tazaran da ke tsakanin gida da makaranta, duk domin inganta shi yaro ɗin.
Ta bi. Ƙwarai. Akwai wani labari da na tuna da shi. Ƙwarai. Yani yaron ya yi kusan wata 3 baya zuwa makaranta.
Na'am.
Sai ran nan kawai mahaifin ya ce bari in tashi in je in ga ya yanayin karatun shi da sauransu a makaranta. Kawai yana zuwa aka ce ai wannan watan shi 3 baya nan.
Watansa 3 baya nan. Amma kuma a gida a cikin wata uku akan cewa yana zuwa.
Amma a gida a cikin wata 3 akan ce yana zuwa makaranta.
To yana ina, Malam Sani?
Ka ga matsalar da yake gida da tsakanin gida da makaranta babu, ba a yi bibiya ba tsakani.
A tsawon wata 3 ba a yi bibiya ba. Maimakon tun rana ta farko ko ta biyu ko ta uku ya zama an gano, sai bayan kwana 90.
Ƙwarai. Ka ga illan kenan.
An samu damuwa ko ba samu ba?
An samu babba ma.
To daga cikin abin da ake magana na wannan bibiya ɗin, su masu ra'ayi na tarbiyya suna cewa wajibi ne ya zama bibiyan bata takaita akan fuska ɗaya ba.
Na'am.
Abin da ake nufi shine a cikin mahaifa akwai wanda yake bibiyan ƙwazon yaronsa a makaranta, ma'ana wani irin maki yake samu, amma ba hankalinsa bai taɓa kaiwa zuwa ga ya ɗabi'unsa suke yanzu.
Ya ga wani maki yake samu. Na'am. Ta Malam Naziru, ina ganin lokaci ya yi muna tutsu. Zan ba ka rabin minti.
Na'am.
Ka ɗan ba 'yan uwa iyaye da makaranta kalima ɗaya, biyu, uku haka na ƙarshe.
Na'am. Minti ɗaya, biyu, uku.
Duk da shi Malam Muhammad Nabi ya yi ishara kan cewa ana kai yaro wurin shaƙatawa, an fi kula da wurin bisa ga zuwa makaranta.
Wannan kuma ba laifi ba ne matuƙar gurin ba na lalata tarbiyya ba ne wacce ta ci karo da karantarwar addininmu.
Eh. Na'am.
Lokaci lokaci ya kamata a ba yaro abin da zai sa ya numfasa domin sabunta masa nishaɗi.
Kar a tsuke masa lokacin gaba ɗaya. Eh.
Domin sabunta masa nishaɗi. Domin ba injin ba ne, domin ko inji na mota aka matsa mawa sai ka ji an ce ya buga, ko na mashin sai ka ji an ce ya buga.
Na'am. Ya buga, eh. Eh.
So don haka abin da zan yi amfani da shi a don rufe wannan gaba shine cewa wannan bibiya, kamar yadda na ɗauko cewa wajibi ne iyaye su bibiyi tsakanin gida da makaranta, su haɗa hannu gurin bibiyar karatun yara da tarbiyyar su a cikin dukkanin ɓangarori.
Saboda an takura masa. Na'am.
Kai gida, mahaifi ko mahaifiya, kar ku taƙaita gurin bibiyar ƙwazonsa kawai. Akwai yaron da kullum na ɗaya yake ci, amma ya fi kowa mummunar ɗabi'a a makaranta da gida, misali tantirin maƙaryaci ne.
Ɗabi'a. Da wajen zaluncin yara da sauransu, cin zalinsu.
Ko a ce maƙaryaci ne misali, ko yana cin amana, ko yana cin haƙƙin yara 'yan uwansa, ko a ce yana ɗauke-ɗauke. Wannan sai ya zama mahaifa misali sun kau da kai saboda me? Yaron yana ƙwazo, kullum na ɗaya yake samu.
Saboda yana cin maki.
Akwai wanda shi kuma a'a, tarbiyya ta dame shi, ai tun da yaron nan mummuni ne a makaranta da gida, duk abin da ka ce yayi zai yi, kuma baya saba umarni.
Sai ka ce wani,
Amma kuma baya, misali baya irin baya kawo lambobi maɗaukaka, baya cin na ɗaya, baya cin na biyu.
Sai hankalinsa ya tashi.
Sai ya zama shi mahaifin gamsuwan shi shine yaron yana da tarbiyya, bai damu da wancan ɓangaren ba.
Taiman Nazir, lokacin mu ya ƙare.
Alhamdulillah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ya saka da alkhairi.
Kuma wani mako idan Allah ya kai mu, idan mun samu dama za mu sake dawowa saboda mu duba ɓangaren tsakanin
abin da ke tsakanin gida da makaranta na titi,
saboda yana da muhimmanci sosai. An lura za ga ana samun matsala kwarai-kwarai a wannan wurin. Da haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Nake da godiya Malam Sani, a jazakumullahu khairan.
Muke da godiya Da 'yan uwa masu kallo.
ala alfursa.
'Yan uwa masu kallo da sauran duka duka nan lokaci ya mana halinsa. A madadin ku da kuka zauna gaban akwatin talabijin kuka bi wannan shiri, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma madadin wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku a gaban akwatin talabijin ɗinku, kama daga wanda ya shirya wannan shiri Malam Hussaini Bashir Adam, sai kuma producer wannan shiri Malam Shahir Adam Arzika, kama daga mai ɗaukan hoto Malam Ammar Tajuddin, sai kuma injiniyan sauti Malam Ibn Majah, sai kuma injiniya na gaba ɗaya Malam Basil, da kuma Yahya wanda yake sada ni da ku, sai kuma babban mai ba da umarnin wannan shiri Malam Jamal Tom. Madadin babban bakon na Malam Nazir Adam Alhassan, shugaban malaman makarantar Darun Ni'ima wadda take Darun Na'im wadda take Abuja, tarayyar Najeriya. Ni da na gabatar Sani Musa Magawata ne ke cewa kasance lafiya. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha mai albarka a cikin shirye-shiryenta, kuma za ku iya ci gaba da bibiyanta a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Twitter da kuma Instagram, haka kuma YouTube. Daga nan muke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan Nazir, mun gode.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara, ku bani shawara.